Ọ̀nà tí ń dààmú aṣíwájú dùlú ṣe
Kallo mu jingine wannan magana, makaranta wannan wasiƙa mai nauyi.
To, bismillah, nauyi gare ta ko?
Wasu masoya Kwankwasiya da Kwankwaso sun ce kada gwamna Abba ya kuskure tsallaka titi ba tare da umarnin Madugu ba.
To. Allah sarki.
Idan ba haka ba, yadda aka sayar haka za a sayo.
To ai an ci riba kenan.
Eh.
Ai an ci riba, Kabiru.
Abin da suke so ka gane, yadda Madugu ya kawo Abba, haka Madugu zai cire Abba.
To ai kaga.
Eh.
Ka gaya musu su je su gaya Madugu, ai ƴaƴansu su neman laifi ko ba sa yi?
Ban gane ba.
To ya koma da su ciki in ya isa. Ai Allah ba haka yake ba, Kabiru. Kaga duk duniyar da ka je, al'amarin Allah zuba mar ido ake a sauraron Allah a ga abin da Allah zai yi. Na farko
Alhaji Garba, gaggawa na janyo asara, ku gargaɗi gwamna.
To ai ba gaggawa Abba yake yi ba. Ai Abba baya gaggawa, Abba shi ya fi kowa jinkiri ku a koma APC. Dan ba wannan isa rai zai koma APC yayi sati bai koma ba a gwamnonin Najeriya.
Ma'ana gaggawa shiga jam'iyyar APC ba tare da amincewar Madugu ba.
To ya shiga wata jam'iyya in bai shiga APC ba, gwanaye sarakan nuna gabar. Eh, Kabiru, mu ba a nuna mana gabar da agogo.
An ce aljannar jahili ba ta ɗorewa kuma.
To in dai an samu aljannar ka ta ɗore. Shi kuma Allah ya alkawari dan aljanna dan aljanna ne, ba zai shiga ya fita ba. Ko?
Kar ka zagi gada, ka bari sai ka je ka dawo, ba ka da burin komawa gobe da jibi kuma aka ce.
To ai ni ina saman shawagi ma. Ni na wata gada na hau sama na yi cilli. Eh, ai gada ta gurguce. Ni kaga shawara nake ba su.
To.
In suka yi wannan cika bakin, sai Allah ya tabar da mai gidan nasu. Saboda shi Allah shi yake ba da mulki. Ga wanda iso kuma ya karɓe ga wanda iso. Kan su shiga hurumin Allah, mulki na Allah.
Alhaji Garba, za ka shuka dawa a gonarka tana ƴar ƙarama, ka je ka nome, ƴan kwanaki ta ƙara tsayi ta zarta tsayinka. Amma rana guda za ka sa adda ka kai ta ƙasa, kar ka manta da wannan.
Ai da rusau da gini ba darajarsu ɗaya ba.
Kwankwason nan da ya kawo Madugu a rana guda, eh.
Eh, to mene abin zafi a ciki? Idan ma kuma Allah ya sa alhaki ne ya ci shi tun daga duniya, ba shi kenan ba ya samu sauƙi?
Ai bakin Kanawa an ce ba daɗi, sun ce za su raba butulci da mutunci.
Allah ya kai mu, ai ba kai kai ba, ba ni ne ba, shi ma zargin sa ake yi.
Garba Kware ya ce masu digar haƙe diga digin ginin gwamnatin shugaba Tinubu a wannan zamani domin a yi sakacin sakarci a basu dama su dama mutane salalar tsiya a Najeriya, ya ce sun makara domin dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu yana kan layin nasara duba da kalaman al'ummar ƙasa, musamman talakawa masu ƙaramin ƙarfi da ajiye kwanan awa ke walagigi da su.
Asusun Lamuni na Duniya, Kabiru, ya yaba wa shugaban ƙasa Tinubu yadda ya tsaya ya tabbatar da tattalin arzikin Najeriya ya farfaɗo ninki. Wannan farin ciki ne ba ƙarami ba. Muna godewa shugaban ƙasa yadda ya tsaya ya fito da Najeriya daga cikin kangi a ƙasashen duniya da suke kallon Najeriya ta koma matalauciya. Yau arzikin Najeriya ya dawo. Shi yasa suke fitowa suke gaya duniya ƙasashe kaza ta koma ta ci gaba ta yi kaza. Kaga a nan dai Afirka yanzu ba irin Najeriya. Gashi nan su waɗannan mutane na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ko in ce Bankin Duniya ko wasu mutane masana na duniya da ƙasashen Turawan nan, ba zuwa suke magana don su burge talakansu ba.
Amma Alhaji Garba, baka tsammanin biro idan akwai dala a kusa ɗaya tana iya komawa 10?
Eh, haka aka ce, kuma ana yin haka.
To.
To amma abin da da ba a gaya mana na farin ciki ba, da can kullum ta Allah gaya mana ake Najeriya ta zama barazana akan harkar kuɗaɗe. Ai an yi bayanin nan a baya. Kuma ga bashika nan zuku-zuku. Amma yau sun yarda cewa an ci nasara kaso 95% na dawo da tattalin arzikin Najeriya. Ai wannan abin alfahari ne, gwamnatin APC, gwamnatin Tinubu ta yi abin da dole sai an fito an yaba mata.
Alhaji Garba, idan an kai ka asibiti baka da lafiya, kai ya kamata ka ce a sallame ka ka warke ko likita?
To. Ai mara lafiya ma yana gudu ya bar asibiti da kansa. Yi ya faki likitoci ya gudu ya sarare kuma ya je gida ya warke.
Ba dai a ka'ida wa ya kamata ya ce an warke a sallame wani?
A ton ka'ida ake bi ma, ai bai ba cutar ma san ba ruwanka ba za ka yi ba. Sai ka zauna lafiya. Abu ya lalace, ina zancen wata ka'ida an rasa lafiya.
Kamata sai a ce al'ummar ƙasa ne aka ji wannan shaida arziki a bakinsu da an fi yadda.
To ai al'ummar ƙasa su sharri suka fi so kaso 90%. Dan Najeriya ko ɗan ce da kai mutanen mu namu mu bakin cikin da yake damun su, su ba za ka ji alkhairi a bakin su ba da wahala. Ko ku kanku abokan aikin nan namu yan jarida. Labari mai tsada a gurin ku shine labarin da za a dinga Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba.
Alhaji Garba, kada fa ka manta ranar da kura ta shiru awaki kan rasa hanya.
Eh, Amma da sannan Allah zai kashe kurar awaki su samu hanya. Ni kuma abin da nake kallo in gaya ma. To 100 za a haihu a cikin a duniyar nan, ba za ka ji barka ba, ba za ka ji suna ba. Amma da an mutu kuma za a ce an mutu. To ka gani, tun da wayo Allah aka fi kokawa. Da aka samu wannan tattalin arzikin, ai su masana tattalin arziki na Najeriya wadda da suke sukan Tinubu, ai sun san tattalin arzikin Najeriya ya farfado fiye da da yaban su nawa. Amma da can kaga zuwa suke sa rediyo a gaba. Shugabannin nan har da wasu sarakuna ma, ai Tinubu ya tunta ƙasar nan, ya lalata komai, tattalin arzikin ƙasa ya lalace, yau muna cikin wani hali, ƙasashen duniya ma za su daina babu rance, an kusan sai da Najeriya. Haka suka dinga faɗa. Da suka ga tattalin arzikin Najeriya ya dawo, duk da dama akwai wani sarki a arewa da ya ce na san yadda Tinubu zai nasara, amma in na gaya masa yi nasara zai kuma cin zaɓe, ni kuma ba na so ya kuma cin zaɓe. In Allah da kai ne za ka faɗi.
Ya sunan kafar da ta raina ƙaya?
A'a, ai ba kafar da za ta raina kaya. Kafar da ta raina kaya wanda ba za ta gun kayar ba.
Eh. Ka san dai jini ne zai mata nasiha a ƙarshe ko in dai ta raina ƙaya ko?
Ai ba ma za ta je gunta ba, tabbata ta raina ta. Ai in ka raina kasuwa, in ji Bahaushe ya ce ko sautu ba a bata.
Na ga ana ƙoƙarin za a yi muku saukan mangaran ma'aru ne.
To mangwara ma'aru ya yake?
Yanzu haka Sanata Adam Oshiomhole ya buƙaci gwamnatin Tinubu duk wanda ya ƙaurace biyan haraji a kama shi a kulle shi. Ka ji wani al'amari fa.
A'a, ai ka san kowa da irin furucinsa ko? Ba mamaki lokacin da yi maganar kansa yana ƙasa. Amma in yana zaune a daidai ba zai yi wannan irin ba matsawa, ai ba a cewa da shugaba ya wulaƙanta mutane. Shugaba ai kullum ta Allah shawara ake ba, ana cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya mulki mutane a hankali, haka ake cewa, Kabiru.
Alhaji Garba, me yasa kogi baya alfahari da ambaliya ne?
To ai shi ita ce kwalliyarsa. More in ba ita ma morewa zai yi, dole a raɓe shi a
Wato Adam Oshiomhole buƙatarsa a matsa 'yan ƙasa domin su ƙara samun haraji a tura musu majalisa ko?
A'a, ai shi da yi wannan magana ka bar shi da basirarsa. Ai ba suka muke ba. Amma mu abin da muka yarda da shi shine shugaba ya yi haƙuri. A tafi da komai a hankali. Inda ake son zuwa da sannu sai kaga an je. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
Da alama da anya ba so yake muku kafar ungulu ba, kun yi na farko, kun yi na ƙarshe, kun yi abin da ba za ku koma ba.
Shi fa shawara ya bayar, me laifinsa? Ita shawara babu laifi ka ba da shawara, amma ita ko dole sai an ɗauka.
To amma me yasa gida mai ƙofa uku ba kuma wanda yake iya fita, me yake faruwa ne?
To gida mai ƙofa uku ba a iya fita? A wata gidan ne aka gina hiba dan gaske.
To yanzu haka shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan tawi naka.
To nan tawi mai daidai.
Ya ce bayan zaɓen shekara ta 2027 ɗan APC kaɗai aka aminta a ba mukami, na ce da wa yake?
A wannan da wuce yake. Wai ai gorin da ake dan gida ake wa agola ko? Agola ne Allah ya kawo shi gida kuma ga da cin tuwon tsiya, irin mai cin tuwon tsiya mai dan kurtsi ɗin nan. Kana ji?
To fa.
Da an zubo tuwo zai share. To nan dai uwar 'ya'ya ta gaji da irin wannan sai ta ce to wannan abincin fa na 'ya'yan gida ne.
A'a.
Shi kuma wanda ba dan gida ba ga nasa aka ware ma dan kwanansa.
To fa.
To kowa ya kallaci kowa sai ito zai faɗo cikin yara, sai yaran suka ce kai wanda fa aka haifa a nan gidan aka yi nufi ba wai wanda ba a haifa a nan gidan ba.
To.
To kaga ai in wuya ta wuya sai a ware dangi. Dama abu sai a ce to kowa ya ɗauki nasa.
To fa.
Idan shugaban jam'iyya yi wannan kalma, dama ai na gaya mutane a baya ba. Wuce in zai tarwatsa mana jam'iyya to mu kore shi ya fi sauƙi, ba da wani amfani. Amma in zai haɗa kan ƙuri'a a zaɓi Tinubu to mu ya ƙara ɗiban duk ƙasar da zai ɗiba ya ɗiba. Mu da a zo a yi abin da ya kamata. Ba ruwan.
Alhaji Garba, duk lokacin da dutse ya dariya to shakka babu ƙasa za ta yi kuka a nan gaba.
To dariya dutse ma wa zai ganta, Kabiru? Kaga dutse yana dariya ai garci yayi, amma
Idan wuce aka ce ya samu wannan labarin yana iya zuwa tarkon da kuka sa domin ganin cewa kun ci zaɓe ta kowace irin hanya ya fir ka gan ku a ƙasa.
To dama ai duk wanda ya sai zakanya ya ɗaure ta a gida.
Eh.
Eh, sasari ne iyakarsu. Sasari.
Fa.
Eh, ai ba za ka sake ta a tsakar gida kuma ka ce ta zagaya ta zama yar gida ba, ba zai yi ba, Kabiru.
To amma idan biri ya karatu, me ka fahimta da wannan tsarin shi kuma?
Bayan biri ya karatu ƙasa ƙoniya za ta yi gaba ɗaya.
Eh.
Kafin dai shi in ya karatu ya san wuta, ya san ayana, ya san bindiga ko? To duk lokacin da biri ya san waɗannan kuma wa zai zauna? Sai ka ga kowa sai ita kansa ko? Kabiru.
To fa.
Eh, har ne mai yawan ta'adi, Allah ka raba mu da harin biri.
Jirgin kai agaji na mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Barau mutumin kirki.
Ya sauka a Kano Santaral da gudunmuwar naira 20,000 20,000 kimanin mutane 2,000 kamar yadda shi Tuma da kunce turo mana saƙo.
Kowa za a bashi 20,000. Ai in ka lura a lokar gamman ɗinsa ta Kano ta Arewa duk kowace lokar gamman
mutane 500 500 aka ɗauko.
Mutane 500 500. To su kuma waɗannan da aka ce ‘yan ladan ganin ido ko suna abin ladan ganin ido ko?
Ladan gaba ba?
Yawwa, a Kano Santaral a basu 20,000. To in aka gama da wannan kuma za a koma Kano ta Kudu a nan wa Barau iwa laifi. Wannan alkhairin fa yake ake zagin sa. Barau baka isa ba, ba za mu zaɓe ka ba, Barau ba ma yin ka, ba kwa yin sa, ku bari daman Allah ne zai yi shi, ba dora muku wahala ku zo ku yi Barau.
Wai daman saboda alkhairin ake masa wannan caccaken kuciya?
Saboda ai alkhairi ne, bari in tambaye ka, Kabiru.
To.
Duk garin da kaji ana kuɗin wannan dan banza, to bayarwa yake, bai wani ba. Amma shi marowaci ko sunansa ba za ka ji a bakin matalauta ba. Sunansa ba za ka ji ba. Eh, duk garin da kaje kaji ana kuɗin ka ɗin me, wani kuɗin sa ɗin me, to bayarwa yake yi.
Ka ce wanda baya ba da ko labarinsa ba za a yi ba.
Ai ko sunansa ba za ka ji ba, kuma ya zauna lafiya, haka duniya take, Kabiru. To mu je kanan, Kabiru.
Gwamna Abba ya biya mutumin nan da aka kashe matarsa da 'ya'yansa umara, aikin haji, sabon gida, kuɗin sabon aure, kuma ya ce zai sa hannu muddin kotu ta aiwatar a kashe su.
A nan muna gode wa Allah, muna gode wa Abba gida gida. Abba, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi.
A ba dai Alhaji Garba ina.
Kabiru.
Na'am.
Duk lokacin da masifa ta fada dan adam, ana so a ga mumune suna kawo hari.
To.
Yanzu baka ga Rarara ma ya je ba ya ba da miliyan 1?
To.
Irin wannan sadaka, sadaka ce gwaggwaɓa, lahira ake tanadi, Kabiru, kai ma ka zagaya. Ina so in gaya ma, Kabiru, a'a kaga irin fa abin da Sanata Barau kenan ake cewa baka isa ba ko? Yanzu muka gama magana nan, to Abba gida gida, Allah ya saka ma yadda kai wa wannan bawan Allah alkhairi, Allah ya ma naka a lahira.
Allah ya sa ya kammala mulkinsa na farko lafiya, na biyu kuma Allah ya kawo wanda zai gyara Kano.
Da na farkon da na biyun ba wanda ka san za a yi dama. Ko ka san daman can zai yi na farkon, ka sani ne? A ka ji ka da karambani, kai zaka koya wa Allah aikinsa. Abba gida gida, muna roƙonka, kashe-kashen da aka yi a Kano ba guda ɗaya ba ne. Kashe-kashen nan ba guda biyu ba ne. Kashe-kashe ba irin wanda ba ya Kano ba, kowanne kuma laifinku ne ku gwamnoni da alƙalai da kuke ɗaure masu kisan kai su ci tuwo kawai su ƙoshi su zuba mutane ido. Kaga in dai za ka yi hukunci akan wannan, to ka matsa har na baya a ƙwaƙulo su, a tara su gaban mutane, a yi musu hukuncin da ya dace. Haka ne, Kabiru, ko ba haka ba?
Gaskiya wannan da an yi daidai.
To ita za a yi, ba mutum ɗaya za a wara ba. Kuma yadda ka je gidan wannan bawan Allah da aka kashe mai yaya da mata, su ma shauran imani ne, zaga su ma kai wa mamatansu, yan uwansu irin wannan alkhairi kuma.
Dama ana ƙara'in ta'aziyya, Alhaji Garba.
Ana ƙara'i. Allah ma da kansa yake baka abu da farko sai ajiye maka, sai ka girma ya mika ma. Ka taɓa ganin saurayi yayi kuɗi in ba gado i ba?
Kai na baba.
Ka zuba ido, duk saurayin da kaga yayi kuɗi ubansa ya gada ko kuma ya ratsa wata hanya. Amma duk kuɗin duniya dattijo ne yake yi, saboda farkon nema kai ta wahala, daga ƙarshe Allah ya ce to gashi ka cika ya ko haka ake yi.
Ina kallo mu jingine wannan magana mu karanta wannan wasiƙa mai nauyi.
To bismillah, nauyi gare ta ko?
Wasu masoya Kwankwasiya da Kwankwaso.
To.
Sun ce kada gwamna Abba ya kuskure tsallaka titi ba tare da umarnin Madugu ba.
Allah sarki.
Idan ba haka ba, yadda aka sayar haka za a sayo.
To ai an ci riba kenan.
Eh.
Ai an ci riba, Kabiru.
Abin da suke so ka gane, yadda Madugu ya kawo Abba, haka Madugu zai cire Abba.
To ai kaga.
Eh.
Ka gaya musu su je su gaya Madugu, ai ƴaƴansu su neman laifi ko ba sa yi?
Ban gane ba.
To ya koma da su cikin ya isa. Ai Allah ba haka yake ba, Kabiru. Kaga duk duniyar da ka je, al'amarin Allah zuba mar ido ake, a sauraron Allah a ga abin da Allah zai yi. Na farko
Alhaji Garba, gaggawa na janyo asara, ku gargaɗi gwamna.
To ai ba gaggawa Abba yake yi ba. Ai Abba baya gaggawa, Abba shi ya fi kowa jinkiri ku a koma APC. Dan ba wannan isa rai zai koma APC yayi sati bai koma ba a gwamnonin Najeriya.
Ma'ana gaggawa shiga jam'iyyar APC ba tare da amincewar Madugu ba.
To ya shiga wata jam'iyya in bai shiga APC ba, gwanaye sarakan nuna gabar. Eh, Kabiru, mu ba a nuna mana gabar da agogo.
An ce aljannar jahili ba ta ɗorewa kuma.
To in dai an samu aljannar ka ta ɗore. Shi kuma Allah ya alkawari dan aljanna dan aljanna ne, ba zai shiga ya fita ba. Ko?
Kar ka zagi gada, ka bari sai ka je ka dawo, ba ka da burin komawa gobe da jibi kuma aka ce.
To ai ni ina saman shawagi ma. Ni na wata gada na hau sama na yi cilli. Eh, ai gada ta gurguce. Ni kaga shawara nake ba su.
To.
In suka yi wannan cika bakin, sai Allah ya tabar da mai gidan nasu. Saboda shi Allah shi yake ba da mulki. Ga wanda ya so kuma ya karɓe ga wanda ya so. Kar su shiga hurumin Allah, mulki na Allah ne.
Alhaji Garba, za ka shuka dawa a gonarka tana ƴar ƙarama, ka je ka nome, ƴan kwanaki ta ƙara tsayi ta zarta tsayinka. Amma rana guda za ka sa adda ka kai ta ƙasa, kar ka manta da wannan.
Ai da rusau da gini ba darajar su ɗaya ba.
Kwankwason nan da ya kawo Madugu a rana guda, eh.
Eh, to mene abin zafi a ciki? Idan ma kuma Allah ya sa alhaki ne ya ci shi tun daga duniya, ba shi kenan ba ya samu sauƙi?
Ai bakin Kanawa an ce ba daɗi, sun ce za su raba butulci da mutunci.
Allah ya kai mu, ai ba kai kai ba, ba ni ne ba, shi ma zargin sa ake yi. Mutunci ne ya samo asali ai, a tambayi iyayen mana. Baka ji ba da aka abin da aka yi da ɗan gidan aran ma da aran ma?
Me ya faru na baba?
Aramomi ne guda uku ai, ko?
Ya yi man laifi, shi ya haife shi kuma ya ɗaga ya dankara da ƙasa. To da ya haifa ɗansa, tsoho yana nan bai mutu ba, shi ma ya ga ɗansa ya ɗaga shi ya buga da ƙasa, ya sa ƙafa zai taka, ya ce kar ka taka shi yaro, ni ma da ika da ni bai taka ni ba. Eh, ka da shi kawai za ka yi. Shi ne da uban ya tayi ya ce, au baba, dan na ka da kai ne ɗana ya ka da ni? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to kai mun gafara daga yau dan kan ɗana isa mai ka da shi.
Allah sarki.
Ya ce ka yafe min, ni ma in yafe masa. Ya ce to na yafe maka tunda na ga ramuwa.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tòlú ṣe.